إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة قوة شدة hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 12 a Gregorian kalanda, shekara ta 2023. Wannan shine kasa ɗinmu na 103 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na al'allama Alhafiz Abdulazim Albadawi, Allahu yarhamuhu. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin kitabu salati, kuma mun tsaya a babin da ke magana akan man ja'a wa qad faragal Imamu, mutumin da ya zo masallaci sai zo ya samu liman ya riga da ya gama sallah amma bai kai ga sallamewa ba. Menene hukuncinsa kuma menene ka'idar wannan sallah tasa? Man ja'a wa qad faragal Imam. To, a yau za mu tashi insha Allahu ta'ala ad-dukhulu ma'al imami ala ayyi halin kana. Wato mutum idan ya zo masallaci ya shiga sallah tare da liman ko a wanne yanayi ko a wanne hali ya zo ya samu liman. Kada ya ce ai ana raka'ar ƙarshe, bari ya jira sai an sallame hesu ta da tasu da hi da 'yan uwansa wanda suka zama wato ba su samu wannan sallar ba. Wannan kuskure ne. Ko kuma wani ma sai ya shiga ya yi kabbara, ya nemi guri ya zauna, ana tahiyan ƙarshe misali, to kawai sai ya ga an yi sallama, ya ɗauka ko raka'a biyun farko ne, to shi ma kawai sai ya yanke sallar, sai ya zo sai ya nemi yan uwansa wanda suke masu bukai ko kuma maturukai, sai ya tada tasa sallar sai ya zo ya yi. Wannan duka kuskure ne. To za mu ji bayanai yau dangane da wannan. Malam ya ce addukhulu ma'al imami ala ayyi halin kana, shiga tare da liman a kabbarta ko a wannan hali liman yake ciki. An Ali bin Abi Talib wa Mu'adh bin Jabal qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: idza ata ahadukum as-salata wal Imamu ala halin falyasna kama yasna'u al-imam. Sahabi Ali dan Abi Talib, gadanga kusar yaƙi, sirkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙani gare shi, wanda suna 'ya'yan baffanu kamar yadda aka sani, kuma mijin na na Fatima, Allah ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi, da sahabi Mu'azu dan Jabal, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai cikin sahabbai, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce shi ne ya fi kowa sanin hukunce-hukuncen shari'a a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ƙala, waɗannan sahabbai duka su biyu suka ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce, idza ata ahadukum salata, idan ɗayan ku ya zo yi sallah, ya zo zai yi sallah a masallaci, wal Imamu ala halin, sai ya samu liman akan wani yanayi ko akan wani hali, ko dai liman ya yi ruku'u, ko liman ya yi sujjada, ko liman ya zama tahiya, ko liman yana tsaye yana kira'a, kowanne hali ya samu liman a ciki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fal yasna kama yasna'u al-imam, to kawai yayi kabbara ya aikata irin abin da liman ya aikata.
Idan ya samu liman a ruku'u, ya yi Allahu akbar, ya kama gwiwar shi. Idan ya samu liman a sujuda, ya yi Allahu akbar, ya tafi ƙasa, ya kai gohinsa ƙasa. Ya samu liman yana zaman tahiya, ya Allahu akbar, ya zauna, ya kafe yatsansa, ya fara karanta tahiya. Duk halin da ya samu liman a ciki, to kar ya tsaya jira kamar yadda wasu suke yi. Mutum ya tsaya ƙiƙam yana tsaye wai yana jira ya ga liman sallamewa zai yi ko zai tashi ne. Kai da aka ce mun karanta hadisi a baya cewa in ka zo ka samu limami ya gama sallah ma bai sallame ba ne kawai, amma har tahiya kusan an kai ta ƙarshe. Annabi ya ce idan kai kabbara ka zauna, daidai kake da wanda ya zo aka yi kabbaran harama tare da shi. Ba haka muka karanta ba satin da ya wuce? To me naka na tsaya jira, kana jiran wai ka ga wannan hali liman zai shiga na gaba, zai sallame ne? In ya sallame sai ka je ka kabbarta taka kai kadai, ko kuma ka haɗu da wasu wanda kuka ba ku samu sallah ba ku kabbarta taku ko biyu ko ku uku ko ku biyar. Me kai ka wannan? Ko kuma ya zamto ma ka kabbarta din, ka zauna kana tahiya, sai ka ji liman sallame waye, ba wai akwai sauran rakawo'i guda ɗaya ko biyu ba. Maimakon ka tashi ka cika ta gabar cikatowa kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kawai kai ma sai ka sallame, ka tashi sai ka koma gefe ka ce ai tunda an sallame bari kai ma kai taka. To wannan duka menene? Kuskure ne. Ina fata an gane. Hatta ita kanta yin jam'i na biyu bayan an idar da asalin sallah da masallacin da yake da limami ratibi. Misali, wannan masallaci yana da naɗaɗɗen limami na juma'a, yana da naɗaɗɗen limami na kamsu salawat ko limamai. To bayan an idar da asalin sallah da aka yi, malamai suna da saɓani akan halaccin ma ta da wata sallar jam'i a irin wannan masallatan. Ina fata an gane. Kuma magana mafi inganci da malamai suka yi, kamar yadda al'imamu Aliyu ibn Hazmin az-Zahiri ya kawo a cikin Al-Muhalla Sharhul Mujalla ko Al-Mujalla Sharhul Muhalla, ya kawo cewa makaruhi ne, ba a so ba, in an yi ba za a ce sallar ba ta yi ba, amma makaruhi ne bayan an idar da sallah a masallaci da yake da naɗaɗɗen limami ratibi, ku zo ku tada taku sallar ku kuma, makaruhi ne. Ina fata an fahimci magana. Makaruhi ne. To kuma ka san wani malami ya ce makaruhi in yayi yawa ma ba zai iya kai mutum wuta. Ina fata an fahimta. Kai ta aikata makaruhi, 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 Allah ba za ka ankara ba, sai dai ka ji ka a wuta an kai wasa. So ba daidai ba ne. Amma idan condition ya warranting har sai aka yi sallar, to malamai suka ce sallar ta yi, ba za a ce ba a karɓa ba, amma dai ba haka aka so ba. Abin da aka so shine ka zo kai sallah tare da limami wanda yake naɗaɗɗe a wannan masallacin. Idan ta kuɓuce ma, to shikenan sai kai taka kai kaɗai. In kuma kuna so ku yi jam'i kai ku biyu ko uku ko biyar ko 10, suka ce to sai ku fita wajen masallaci. Ku lura, ba harabar masallaci ba, wajen masallaci. In na ce wajen masallaci, ina nufin hadda ina? Haraba, wajen harabar ita kanta. Suka ce domin an tattauna akan meye hukuncin haraba, shin haraba masallaci ne ko ba masallaci ba ne ba? Malamai sun tafi akan cewa magana mafi inganci shine haraba ma masallaci ne. Duk hukunce-hukuncen da ke gudanuwa a cikin ƙwaryar masallaci to yana gudana a cikin ina? Haraba. To a ƙarƙashin wannan, ko a haraba ba a yarda ku sake wani jam'i ba. Wannan shine magana mafi inganci. Ko dai kai kai kaɗai, ko kuma ku fita wajen masallaci, kuma wajen ina? To sai wajen haraba, to sannan sai ku yi naku jam'in. To nan ne malamai suka ce ya zama jam'i karɓaɓɓe wanda ba ku samu asalin sallah a ainihin wato abin nan ba. Wannan maganganu ka karanta su kamar yadda na faɗa cikin At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asani na al-Imam Ibn Abdul Barri an-Namari, Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya gafarta mishi, da kuma littafin Al-Muhalla Sharhul Mujalla na al-Imam Ali ibn Hazm az-Zahiri, Allah madaukakin sarki ya musu rahama gabaki ɗaya. Maganganu ne masu tsayi malamai suka tattauna kai.
Ƙara neman waɗannan maganganun ka tattauna su ko ka karanta su a cikin Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram na Al'amiru San'ani, Allahu yarhamuhu. Sun kawo waɗannan matsaloli duka, sun tattauna su, kuma da yawa mafi yawancinsu sun tafi akan cewa jam'i guda biyu a masallacin da yake da naɗaɗɗen limami ratibi makaruhi ne, ba a so, sai idan ya zama dole babu yadda aka iya. Amma in so samu ne, idan ka samu an idar da sallah, kai sallar ka kai kadai, ko kuma idan kana so ku yi jam'i, ku fita can waje ku nemi wani guri ku yi sallah da kai da wanda za ku yi sallah tare. To a ƙarƙashin wannan, shin menene hikimar da ta sa malamai suka karhantar da yin jam'i guda biyu a masallaci mai naɗaɗɗen limami ratibi? Kuma shin akwai wani masallaci da ya halatta ana iya yin jam'i guda biyu a cikinsa banda irin waɗannan masallatan namu? To ga jawabi kamar haka. Na farko, banda irin waɗannan masallatan namu, sauran masallatai waɗanda ba su da naɗaɗɗen limami ratibi. In na ce ba su da naɗaɗɗen limami ratibi, ana nufin masallacin da zai zama ko dai na kasuwa, wato kowa kawai gwargwadon yadda ya ɗebo matsalarsa sai ya taho kawai ya zo ya sallashi da hida yan uwansa da suka shigo, ko kuma masallacin kan hanya, ko irin masallatan gidan mai wanda an yi su ne dama don suwa? Matafiya. Ina fata an gane. To irin waɗannan masallatan, malamai suka ce in jam'i 100 za a yi, ya halatta waɗannan su gama su fita, waɗannan su sake higowa su yi. Bayan awa 1 wannan motar ta tsaya da ita da mutum 10, su ma su higo su naɗa limamin su ya ja su sallah. In sun tayi sun tafi, bayan minti 30 wata ma ta tsaya. Wannan idan jam'i 100 za a yi a irin waɗannan masallatan, malamai suka ce babu laifi. Amma duk masallacin da ya zama na anguwa ne, ko na gari ko na ƙauye, ga gidan liman ko ga anguwar su liman ko ga limaman ana tare da su, to kawai ka zo a yi jami'i, ka je kai sallar ka kai kaɗai, ko kuma ka nemi wani su su yi sallah a waje. Wannan na farko kenan. Na biyu, me hikimar da ta sa malamai suka karhanta yin jam'i guda biyu a masallaci guda ɗaya wanda yake da naɗaɗɗen limami irin namu na unguwanni? Malamai suka ce hikimar shine haɗa kan al'ummar musulmi. Idan aka buɗe ƙofa aka ce ya halatta kowa idan bai samu sallah ba ya zo ya jam'i tare da wanda suka rasa sallah, to ɓarna da yawa za ta buɗe. Barin lissafa kaɗan daga ciki. Daga cikin ɓarnar na farko, mutane dama galibinsu magandata ne, ba sa son fitowa sallar menene? Jam'i. Sun fi yarda su yi sallar su kaɗai. To daga ka buɗe wannan ƙofar cewa ya halatta, to wani kawai da gangan wallahi zai kwanta a gida ya ki fitowa. Sai an idar sai ya ce ai ya halatta mu zo mu tamu da ni da sauran wanda ba mu samu ba. Kawai sai ya taho da hi da mutum bakwai ko takwas, sai ka gansu suna sallah a can. Ka musu magana, yaya wanda ba ku zo sallah tare da jama'a bai ce malam kar ka matsa mana, wannan abin da muke fa daidai ne. Ban gane ko kun fahimta ba. Akan daidai muke. Don haka sai ka ga yana ƙoƙarin kafa hujja da wannan akan takhallufi da yake yi na ƙin zuwa jam'i. Na farko. Na biyu, suka ce za a buɗe ƙofar fitina. Wani ba wai ba zai zo jam'i ba ne, a limamin kawai ya tsana shi, in dai wani ne zai ja sallah to shi ba zai zo ba. Akwai irin waɗannan mutanen ko babu? Don haka ka buɗe mar ƙofa, tunda ka ce ya halatta ya zo ya jam'insa tare da ƴan uwansa, daga ya ji an kabbarta sai ya kasa kunne ya ji ƙira'ar waye. Daga ya ji ta Malam Buba ne, ya ce to ba zai zo ba. Ina fata an gane. Da haka sai zauna a gida, sai an idar da sallah sai ya shigo yana wa liman gwaliyo cewa eh, ba za dai a bi ka sallar ba. Ya zo ya kabbarta tasa da shi da abokansa su yi tasu, su kama hanya su fita. To kaga an samu farraka tsakanin al'umma. Shi yasa za ka ga in aka ce masallaci an naɗa liman, ko kana ƙaunar limamin ko baka ƙaunarsa dai dole ka zo masallacin kai sallah ai, ko ba haka ba ne? Saboda shi Allah ya kaddara ya zama imam, haka dole ka zo. Kuma ka ki zuwa dai, inda ka je ma dai wannan ma limami ne a gurin, ko ka yadda ko kar ka yadda dai dole ka bi shi. To yasa suka ce akwai abin nan toshe ƙofar barna da za ta shigo na rashin zuwa a zo a ainihin wato yi sallah tare da imamai. Abu na uku daga cikin hikimar suka ce wato akwai a toshe ƙofa na ainihin wato rashin haɗin kan al'umma.
Rashin haɗin kan al'umma. Wannan dalilin ne yasa, kamar yadda Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwaɗɗa, wata rana Sayyidina Umar ya fita a cikin Ramadana, sai ya samu mutane suna yin sallolin tarawihi, wannasu auza'un, mutane sun karkasu. Hadha yusalli wa ma'ahu rahatu, wannan yana tare da yana sallah da mutane ba su wuce mutum 10 ba. Wal Imamu yusalli wa ma'ahu nasu, wani yana sallah shi ma tare da wasu mutane yan kaɗan haka. Sai Sayyidina Umar yake cewa ina ma da in samu damar haɗa waɗannan mutane akan limami ƙwaya ɗaya, lakana amsalu, ya ce da wannan zai fi dacewa. To sai mitin da sahabbai suka ce gaskiya wannan ya dace, faja ma'ahum ala Ubayy bin Ka'ab. Da haka da suka yi mitin suka bawa Sayyidina Umar shawara, sai ya yarda ya naɗa al'imamu Ubayyu ɗan Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙurra'u a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto limaminsu. Wata rana Sayyidina Umar ya fito, sai zo ya samu mutane duk sun yarda su bi Ubayyu ɗan Ka'ab sallar tarawihi ko sallar tahajjud. Shi da kansa ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan canji da na kawo. Ku lura a nan, domin wannan hadisi yana daga cikin hadisan da wasu 'yan bid'a suke kafa hujja da shi cewa ai idan biɗa kyakkyawa ce madalla da ita, in dai biɗa ce da za ta sa a bauta wa Allah, ko bid'ar maulidi da za ta sa wa mutane san Annabi Muhammadu. Ina fata an fahimci magana. So madalla da ita, tun daga Umar ma ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan biɗa da na kawo. To sai malamai suka ce biɗa akwai ta luga, akwai kuma ta shari'a. Idan ka zo a Qur'ani ma za ka samu kalmar biɗa. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. To in ka ce za ka yi amfani da kalmar a shar'ance ko a istilahi, to sai ka ce Qur'ani ma zo da maganar biɗa kenan ko? To daga nan za a gane kai gauraka ne, baka san ma me kake yi ba. Amma abin da Sayyidina Umar yake nufi shine biɗa da ma'anar luga da ma'anar yare, wato madalla da wannan canji da na zo da shi, abin da da ba a yin sa yanzu na kawo a yi shi, na canja shi aka dawo ana yin sa. Sannan suka ce bayan haka dama ita sallar tarawihi ko sallar tahajjud ko sallar dare a cikin watan Ramadana, zamanin Annabi an fara ta, manzo Allah ya fito yana yi, sai sahabbai suka fito suna bin shi. Sai ji tsoron kar a farlanta sallar, sai daina fitowa. Ina fata an gane, sai daina fitowa. Wata rana sahabbai suka fito suka ga Annabi bai fito ba, suka dinga kwarma kira, ya Rasulullahi, sala as-salata salata ya Rasulullah. Annabi yake fitowa. Kwana biyu uku suka ga Annabi ya daina fitowa, kowa sai ya koma gida ya ci gaba da sallah a gidan shi. Sai wata rana Annabi ya ce musu, abin da yasa kuka ga na ki fitowa, wallahi ina tsoron kar a farlanta muku wannan sallar ne ta zama wajibi. Domin idan ina fitowa kuna zuwa muna yin sallar nan, idan Allah ya ga muna son sallar nan, ko kuna son sallar nan, to zai turo mala'ika cewa ta zama dole, kamar yadda azahar da la'asar ta zama dole. Ya ce to daga lokacin kuma an shiga matsala, dan ba kowa ne zai iya kiyaye ta ba. A yanzu guda biyar din ma kana ga ana ta taburza da mutane, wannan yayi biyu ba zai yi ɗaya ba, ko ba haka bane? Yayi uku ba zai yi biyu ba, wani yayi huɗu ba zai yi ɗaya ba, da ƙyar. To ina kuma a ce an farlanta bayan biyar ɗin nan akwai guda 13, raka'a 13 kullum a dare sai an yi ta, dole gyaɗa ta yi mai. Ina mai tabbatar muku da yawa daga cikin mutane za su watsar da al'amarin. Haka ne ko ba haka ba? Da haka Annabi ya ce wannan dalilin ya sa na dakatar, amma ku yi haƙuri, lokaci zai zo da za ku zo ku ci gaba da sallar. Wannan ƙari bayani ne na malamai da marawaita, amma dai ba Annabi ne ya faɗa musu haka ba. To shine bayan da manzon Allah ya rasu, lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, ba a yi sallar ba. Ana nan kowa yana yin tasa shi kaɗai a masallaci, ko kuma wani yayi a gida. To lokacin Sayyidina Umar ne sai ga ya kamata ya dawo da wannan abun. Dama malamai suka ce alhukumu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Wannan ka'ida ce ta malaman usul. Alhukumu yaduru ma'al illati wujudan wa adama, wato hukunci yana kewayawa tare da illa ta wajen rahin illar ko kuma samun illa. Menene illar da ta sa Annabi ya ce za a daina fitowa sallan nan? Shine tsoron kar a farlanta.
To yanzu manzan Allah ya kwanta ya rasu, wannan illar tana nan har yanzu ko ba ta nan? Ba ta nan. Don haka ko an dawo ana yi yanzu ba za a me ba, ba za a wajabta ta ba. Wannan abin Sayyidina Umar ya kalla, ya ga ko an dawo ana yanzu ba maganar a wajabta. Sannan ya kalli kuma kenan yinta a masallaci din sunna ne, a zo a haɗu a jam'i ana yin ta, tunda annabi ya fara. Annabi bai yi inkarin a zo a haɗu a yi ta shine matsala ba, a'a, abin da ya kalla ya dakatar da yin ta shine tsoron kar a wajabta. Da haka Sayyidina Umar sai ya ce a dawo a zo a ci gaba da yin ta. Azunnu annakum fahimtum jiddan jiddan jiddan. To wannan shine. Dan haka malamai suka ce a takaitan takaitawa, duk abin da ka zo ka samu liman yana yi, to kawai kai kabbara ka shiga a yi tare da kai. Ruku'u yayi, kai ruku'u. Sujjada yayi, kai sujjada. Yana tsaye yana kira'a, ka tsaya kai ma ka saurari kira'an liman har zuwa aje kuma inda aka sallame, sai ka tuna cewa raka'a nawa ka samu, sai ka tashi sai ka kawo saura, sai ka yi sallama. Allah ya shiryar da mu. Mata yu'taddu bir raka'ati, yaushe ake ƙirga raka'a a matsayin raka'a, a ce wane ya samu raka'a ɗaya ko ya samu raka'a biyu? Shin a ruku'u ne ko a sujjada ko a zaman tahiya ko a ina? Da ni da ku duk mu ɗauka ba mu sani ba. An Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza ji'tum ila salati wa nahnu sujudun falyasjudu fasjudu wa la ta'tadduha shay'an wa man adraka ar-raka'ata faqad adraka as-salata. Ina fata an fahimta. Abi Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ji'tum ila sala, idan kun zo sallah, wa nahnu sujudun, alhalin mu mun yi sujjada da ni da sauran sahabbai. Annabi ya ce fasjudu, kowa ya kabbara yayi menene? Yayi sujjada. Amma wala ta'tadduha shay'an, kar ku ƙirga wannan daga cikin cewa kun samu wannan raka'a. Shine ma'anan wala ta'tadduha shay'an. Ina fata an fahimta. Wala ta'udduha shay'an, afwan, wala ta'udduha shay'an, kar ku ƙirga wannan raka'ar daga cikin cewa kun samu wannan raka'ar, sai dai kun samu jam'i idan misali raka'ar ƙarshe ne. Ku gane bambancin. Kun samu raka'a daban, ka samu jam'i daban. Ka samu jam'i shine ka zo ka samu da sauran sallah, ko da zaman tahiya ne, ko da sujjadar ƙarshe ne an yi da kai, wannan ka samu jam'i, Allah zai baka ladan wanda ya zo ya fara, aka fara tare da shi. Ka samu raka'a kuma daban, shine wannan raka'ar da ka samu ita ba za ka rama ta ba, ita kan ta wuce, ka same ta, saura guda uku ko guda kaza za ka kawo. Ina fata kun gane. To a ƙarƙashin wannan, wanda ya zo ya samu sujjada, jam'i ya samu, in dai raka'ar ƙarshe ne, ba me ya samu ba, ba raka'a ya samu ba. Jam'i ya samu, ba raka'a ya samu ba. Yasa Annabi ya ce wala ta'udduha shay'an, kar ku ƙirga ta cikin wani abu na abin da kuka samu na sallah, sai fa idan kun samu wani abu daban, shine wanda Annabi zai bayani. Sai Annabi ya ce wa man adraka raka'ata faqad, to ya samu sallah. To a nan malamai suna masa fassara guda biyu, kamar yadda ya zo hadisan suna nan a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik. Idan aka ce an raka'ata, ana nufin raka'ar kacokan ɗinta tun daga ruku'u har sujjada har sallama har kaza har kaza, full raka'a. Haka kuma idan aka ce an raka'a, wani lokaci ana nufin samun menene? Ruku'u. Ruku'u ba tsayuwa ba, ruku'u kana iya haɗawa da tsayuwar, amma dai ruku'u ake magana, domin duk wanda ya samu tsayuwa ai zai samu menene? Ruku'u. Da haka in ka ce tsayuwa ba ka yi kuskure ba, daidai ne. Amma duk wanda bai samu ruku'u ba, to bai samu mai ba kuma, bai samu raka, bai samu tsayuwa ba. So a ƙarƙashin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man adraka raka'ata, wanda ya samu raka'a, yana nufin ɗayan biyu: ko dai ka samu raka'ar full ɗinta tun daga tsayuwa da ƙira'a har zuwa ruku'u, sujjada guda biyu da shauransu, ko kuma baka samu ƙira'a ba, ana yin ruku'u ka zo kai ma ka kabbarta, Allah ya sa ba a ɗago ba, ka samu liman yana ruku'u. To in ka samu wannan, ka samu menene? Ka samu wannan raka'ar. In raka'ar ƙarshe ne ka zo ka samu an yi wannan, to yanzu sauran ka raka'a nawa? Uku idan azahar ne mai guda huɗu, sauran ka raka'a ɗaya idan asuba ne mai raka'a biyu, sauran ka raka'a biyu idan magariba ne mai raka'a uku. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da ya zo ya samu an kai ga sujjada, Annabi ya ce ka dai yi sujjadar domin ka samu jam'in, ka samu ladan jam'in.
Amma maganar wannan raka'a tana cikin raka'o'in da ka samu babu, musamman idan ta menene, in ta ƙarshe ne. Ina je fata kuna fahimta da kyau. Allah ya shiryar da mu. Man raka'a duna safi, me hukuncin mutumin da ya ruku'u ba a sahun sallah ba? Ka zo masallaci sai ka samu ana sallah, kana shigowa sai liman ya ce Allahu akbar. Kuma wala Allah limamin ku fijo ne jama'a, ko Toyota ne, kafin ka ƙarasa sahu zai iya ɗagowa. Ka san akwai wanda da ka san tsaburin su ake idan sun yi ruku'u. Shi yasa wallahi tallahi jama'a, dole fa mu dinga gyara sallan nan fa, ba kuma iya mamu ba, daga limaman mu har mamun mu dole mu gyara. Akwai limamin da in yana sallah kai da kanka za ka yi mar hukuncin wallahi tallahi bai gama karatu mai kyau ba. Wasu za ka ga a rakawo'i guda biyu da ake bayyana kira'a za su tsaya su rera ma karatu ras, har he ka ce dama a yi ruku'u mana. Amma kuma a rakawo'i guda biyu wanda ba a bayyana kira'a, yanda ka san ana tsikarin shi, wallahi wani zaka ga in dai zaka kwatanta karatun fatihar ka da tashi, zaka ji kamar shi bai ma karanta fatihar ba. Ana samun wannan ko ba a samu? Wannan kuskure ne. Mutum ya ji tsoron Allah, amana ce yake goye da su a bayan shi. Al'ummar Annabi Muhammadu ne. Allah ya ta'allaka gyaruwar sallar su da sallar shi. So bai dace a ce kawai daga ka tsaya sai dai kawai a jika danna ruku'u ba, ko kuma kana yin ruku'u kafin sauran mamun su karanta ɗan abin da ake karantawa a ruku'u kawai su ji kayi zumbur ka ɗago ba. Wannan kuskure ne gaskiya. Kuma a irin wannan ne ake gane limamin da ke jan sallah don gwaninta da kuma limamin da ke jan sallah tsakaninsa da Allah don sallar ta yi kyau da shi da mamu su samu lada a gurin Allah. Limamin da ke jan sallah don gwaninta, a salloli masu kira'a a bayyane zai tsaya ya fesa muku kira'a, duk sai kun ji abin ya muku daɗi. Amma a rakawo'i guda ɗaya ko biyu na ƙarshe wanda ƙira'ar ba ta bayyana, to za ka ga kan cewa yana yi wa abin burin-burin kanka da borin gyaɗa. Ban gane ko kun fahimta ba. So ma muku ji tsoron Allah, don wannan yana taimakawa wajen ka ga mutum ya taho da gudu, saboda a tunaninsa shine in dai wane ne ke jan sallah, to in ba sauri yayi ba fa ba zai samu mai ba, ba zai samu wannan raka'ar ba, ta wuce shi. To gaskiyar limaman mu da yawa suna da wannan matsalolin, kuma dole ne a ji tsoron Allah a gyara. Kai kuma ma mu ka ji tsoron Allah, kai ma ka zo sallah da wuri, ka zo sallah kan lokaci, ka yi alwala, ka taho cikin nutsuwa, kamar yadda muka karanta a hadisan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tsaye da sallah, fala ta'tuha wa antum tas'auna, kar ku zo mata kuna masu gudu, wa atuha wa antum tamshuna. Annabi ya ce ku zo mata kuna tafiya cikin tsanaki. Sai ce fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu ku sallata, abin da ya wuce ku kuma ku me ku cika shi. A wata ruwaya faqadau, ku rama, wanda mun yi bayani akan wannan gabar guda biyu, maganar ramawa da maganar cikatawa, duk mun tattauna akan wannan. Ina fata an gane. So muna jan hankalin limamai da mamu, duk mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan ibada. To bari ku ji abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yake faɗa an Abi Bakarata annahu intaha ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa raki'un, faraka'a qabla an yasila ila saffi, فذكر ذلك للنبي فقال زادك الله حرصا ولا تعد. عن عطاء أنه سمع ابن زبير على المنبر يقول إذا دخل أحدكم المسجد والناس ركوع فليركع حتى يدخل ثم يدب راكعا حتى يدخل في الصف فإن ذلك السنة. وعن زيد بن وهب قال خرجت مع عبد الله يعني ابن مسعود من داره إلى المسجد، فلما توسطنا المسجد ركع الإمام فكبر عبد الله وركع وركعت معه، ثم مشينا حتى انتهينا إلى الصف حين رفع القوم رؤوسهم، فلما قضى الإمام الصلاة قمت وأنا أرى أني لم أدرك، فأخذ عبد الله بيدي وأجلسني ثم قال إنك قد أدركت. An gane magana da kyau ko? Man raka'a duna safi, me hukuncin wanda ya ruku'u kafin ya iso sahu?
Kamar yadda na fatanta shine mutum ya zo ya samu an yi ruku'u, da ya ga cewa in fa ya ce ya iso kafin sahu to fa za ta kubuce mar, sai kabbarta. To mutane sun kasu biyu. Akwai wanda in ya kabbarta ya ruku'u sai ya tsaya a gurin har sai liman ya ɗago, sannan sai ya ɗan taho, sannan sai ya ƙaraso ina jikin sahu. Akwai kuma wanda in ya kabbarta sai ya riƙe gwiwa, sai ya tafi dub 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 dub, sai ya je jona menene, ya je jona sahu. Ko haka mutane suka kasu ko? To yaya hukuncin abin yake? To ga maganganu hadisai ƙwaya uku za su fitar mana da menene matsalar nan. Abi Bakrah ta Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce annahu intaha ila nabi, ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa raki'un, lokacin annabi yayi menene? Ruku'u. Na fata an fahimta. Faraka'a qabla an yasula ila safi, to shi ma sai ya ruku'u kafin ya isa zuwa ina? Zuwa sahu. Ya yi ruku'u daga can baya, yana tsoron kar wannan raka'ar ta kubuce masa. Fa zakara zalika lin nabi, ko fa dhukira zalika lin nabi. A in ya zama fa dhukira zalika lin nabi, ma'ana aka gaya wa annabi fa ga abin da Abi Bakar ta yi. In kuma ya zama fa zakara zalika lin nabi, shi da kansa ya je ya gaya manzon Allah cewa fa ga abin da ya aikata, me hukuncin shi, saboda shi ma yana jin kamar abin da ya din akwai yar damuwa. Ina fata an gane. To sai gaya manzon Allah, fa qala, sai annabi ya ce masa zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jam'i, domin kwaɗayin samun wannan raka'an ne ya sa ka yi haka. Wala ta'ud, amma daga yau kar ka saki. Ina fata an gane. To bari mu je zuwa hadisan gaba, kar mu ce komai tukunna, ni da ku duk kar mu ce komai tukunna. Sai kuma hadisi ya sake zuwa daga Ata'u annahu sami ibn Zubair, Zubair ibn Zubair, cewa ya ji Abdullahi dan Zubair. Wannan Abdullahi dan Zubair ɗin ƙani ne ga Nana Aisha, ko ɗa ne ga Nana Aisha. Na fata an fahimta. Ba ku ji ana cewa ta Ummu Abdullahi ba? To shine Abdullahi wannan, Abdullahi dan Zubair. A gane magana da kyau ko? To shine musulman farko da aka fara haifawa musulmi bayan an yi ƙaura zuwa ina? Zuwa Madina. Ranar da aka haife shi, sahabbai ɗaga shi suka yi suna ganin da cillahi sama suna kabbara, saboda lokacin Yahudawa sun yi wani ikirari cewa sun yi wa sahabbai sihiri, ba wacce za ta ƙara haihuwa a cikin matan sahabbai. Ana cikin wannan raɗe-raɗi kawai sai aka zo da gudu aka gaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abin nan ai ainihin wato abin nan ta haihu, ta haifi a abin nan Zubair. Zubairu ya haihu, ya haifi ɗa Abdullahi dan Zubair. To shine sahabbai da suka ji wannan suka dinga kabbara suna cewa Allah madaukakin sarki ya ƙaryata ku cewa kun mana sihiri, ba za mu sake haihuwa ba. To gahi annabi ya saka masa Abdullahi. Ina fata an gane. To shine yake cewa ya ji wato Ibnu Zubair, Abdullahi dan Zubair, alal minbari, akan minbari, ya kulu, yana cewa idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shigo masallaci, wan nasu ruku'un, alhalin mutane sun riga sun yi me? Sun yi ruku'u, falyarka, shi ma in ya zo ya kabbara yayi me? Yayi ruku'u kawai. Ka shigo masallaci ka samu mutane sun yi ruku'u, kai ma kai kabbara kai ruku'u. An gane? Hatta ya dukula, har sai ya shiga cikin wannan raka'ar. Wato rashin yin ruku'unsa zai iya sabbabar masa da rashin samun raka'ar. To shine Ibnu Zubair ya ce yayi ruku'unsa don ya samu shiga cikin me? Wannan raka'a din. Sai ce thumma yadibba, sannan sai yayi dib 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 dib. Na fata an fahimta. Raki'an, yana cikin menene? Ruku'un. He dib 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 hatta ya dakhula fi saffi, ya zo ya shiga cikin ina? Cikin sahu. Sai ce fa inna zalika sunna, yin hakan sunna ne. To ka kwatanta da wancan hadisin da annabi ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jami'i amma kar ka saki. Ga Abdullahi dan Zubair ya ce hakan ma sunna ne. Shi yasa na ce kar ku ce komai sai mun karanta hadisan gaba ɗaya. To mu je hadisi na ƙarshe. Wa an Zaid bin Wahab qala, daga Zaid dan Wahab shi kuma ya ce kharajtu ma Abdullahi, na fita tare da Abdullahi, yani Ibnu Mas'udin, yana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Ku ji can Abdullahi dan Zubair Nan kuma Abdullahi dan Mas'ud, min darihi, daga gidan Abdullahi dan Mas'ud muka fita, in ji wannan tabi'i Zaidu dan Wahab, ilal masjid, ya ce muka fita zuwa masallaci. Falamma tawassatna al masjida, lokacin da muka zo tsakiyar masallaci, raka al Imamu, kawai sai liman ya ruku'u. Da wannan ne zaka gane wato kowaye kai. Yanzu dai Abdullahi dan Mas'ud dai habrul umma ne wa turjumanul Qur'an, babban malami cikin sahabban Annabi Muhammadu, ƙwararren ƙari'i wanda ana kafa hujja da ƙira'arsa, har akwai ƙira'ar Abdul ruwayarsa, ƙira'arsa, Annabi da kansa ya recommending ɗinsa, ya assessing ɗinsa, ya tabbatar da cewa yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wa Ƙur'ani. Amma ka duba, ya zo masallaci ya samu liman ya yi menene? Ruku'u. Amma sai ka ga wai liman yanzu dan ya makara ko kuma lokaci ya ƙure, an bahi minti 2n farko sun ƙare bai zo ba, an bahi uku sun ƙare, an bahi biyar sun ƙare, sai aka ce wani jamu sallah, sai ya zo ya samu wani yana jan sallah, sai ransa ya dinga ɓaci. Me yasa mutane su yi ga ga Abdullahi dan Mas'udu ya zo ya samu an yi sallah, shi ma ya bi sahu. In limami ne kai, ka kai Abdullahi dan Mas'udu zama liman ne? Ban gane ko kun gane ba. Wato zafin kai da wasu suke ɗauka akan harkar mamarin jagorancin addini wanda ba gaira ba dalili, wallahi tallahi ni ban ga dalilinsa ba, ban ga dalilinsa ba. Manyan malamai, manyan sahabbai, za ga sun zo suna bin wasu kuma suna ainihin wato girmama su tare da cewa ba su kai su matsayi ba hatta a gurin Allah. Amma kai sai ka zo kai ta nunkufurci, kai ta wane ne. Idan kana so ka zama cikakken liman, ka zo akan lokaci mana. Ana cewa lokaci yayi, kawai ka zo ka hau ka abin nan ka shiga, ka ce musulma ta da iqama. Akwai wanda zai zo ya shiga gaban ka ne? To amma baka zo ba, ka makara, sai ka bari. Ba za a bari kuma lokaci ya wuce jama'a su yin sallah akan lokaci ba, bayan kuma kai baka zo ba, kawai dan ana jin tsoron ka. Idan ana jin tsoron ka, Allah ya kamata a ji tsoro ko kai? Wallahu a haƙu an taka shauhu in kuntum mu'minin. Allah ya fi cancanta a ji tsoron sa dai mu mu'mine ne. So wannan darasi ne mai girma cewa Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya samu an shiga sallah, shi ma ya kabbarta ya bi. Bai ce ni ne Ibnu Mas'ud, dan me yasa za ku shiga sallah ban zo ba? An gane? To shine yake cewa liman sai ya kabbara, fa kabbara Abdullahi, Abdullahi dan Mas'ud shi ma sai ya kabbara, waraka ayi ruku'u, waraka'atu ma'ahu. A Ibnu Wahab dan Zaidu dan Wahab ya ce da na ga Abdullahi yayi kabbara yayi ruku'u, a ni ma sai ne kabbara na bishi. Thumma mashaina, sannan sai muka tafi, hattan haina ila saffi, har sanda muka isa zuwa ina? Sahu. Hina rafa alqawmu ru'usahum, a lokacin mutane sun ɗago kawunansu. To ku lura da wannan gabar, akwai bambanci tsakanin wannan ruwayar ta Ata'u daga Abdullahi dan Zubair da wannan ruwayar ta Zaidu dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud. Ita ruwayar Abdullahi dan Zubair daga Ata, ita ta nuna an tafi ne ana cikin menene? Ruku'u. Yasa ya ce thumma yadibba. Akwai bambanci tsakanin addibbu da almashiyu. Addibbu shine tafiya a ruku'u, ka tafi tafi jab jib jib, don lokacin dole kafar ka za ta dan bubbuga, dan ba a normal yadda kake, yadda ya kamata ka tafi kake ba. Ina fata an gane. Yasa ake kiransa addibbu. Wani mawaƙi na cewa walamma sharibnaha wa dabba dabibuha ila mawtinil asrari qultu lahaqifi. Yana magana akan giya ne, ban haka ba zan fassara muku darasin ba. Amma ana kafa hujja da baiti ko na giya ne, in dai a wajen karatu ne. Ina fata an fahimta. Saboda larabcin ake so kawai a amfani da shi, ba wai abin da shi yake magana ba. Wancan kan shaidani ne, ku rabu da shi, ba ta shi muke yi ba, larabcin kawai muke so mu ɗauka. An gane magana da kyau ko? So akwai bambanci tsakanin addibbu da almashiyu. To shi kuma wannan ruwaya ta wato Zaidu dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud, ita kuma ta nuna sun yi tafiya ne, shi yasa yake thumma mashaina, sannan sai muka tafi. Sannan abin da ya ƙara bayyana mana cewa tafiya suka yi a tsaye, ina fata an gane kalmarsa ta ƙarshe cewa hina rafa alƙawmu ru'usahum, lokacin da jama'a suka ɗago kawunansu.
Wato sun yi tafiyar bayan liman ya ɗago daga ina? Daga ruku'u. Ku gane, ya ɗago daga ruku'u, jama'a sun ɗago kawunan su, sannan muka yi tafiya muka je muka jona da menene? Da sahu. Domin irin waɗannan kalmomi a cikin hadisi da asarai, in baka tsaya ka nutsu ba, to za ka dinga fassara su fi ghairi muhalliha, ba a muhallin da ya kamata ka dinga fassara su ba. Kuma wannan shine hikimar Malam Abdulazim Albadawi da ya kawo duka ruwayoyin guda uku. Ya kawo ruwayar wanda Annabi ya nuna karhancin haka, sai ya kawo wanda ya nuna wani sahabi ya yi amma a siffa ta addibbu, sai ya sake kawo ruwaya ta uku cewa haka ta faru da wani sahabi amma a siffar almashiyu. To yanzu ya bar mu da aiki, wanne ne za mu ɗauka a cikin guda uku?
Na biyu iya da
Eh? Eh? Kwamanda? Eh.
Yana da alaƙa da ainihin hadisi da su zama ya ce kar kar ya ƙara.
Eh. Kar ya ƙara. Hadisi na biyu. Kamar sun ci karo. Shi wannan an ce Allah ya ƙara maka kwaɗayin samun jami'a amma kar ka sake. Shi wannan ya yi amma a siffa ta ya kama abin nan gwiwa ya tafi abin nan. Wannan kuma ya yi a siffa ta me? Ta almashi, sai da ya ɗago da garku'u sannan ya tafi. Bari mu karasa hadisin. Falamma qadal Imamu salata, marawaici Zaidu dan Wahab ya ce da liman ya idar da sallah, qumtu wa ana ara anni lam udrik, sai na tashi da niyyar zan kawo wata raka'a, ni ina ganin kamar ban samu sallah ba. Ina fata an fahimta. Fa akaza Abdullahi biyadi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya kama hannuna, wa ajalasa ne, sai ya maida ni yame ya zaunar da ni. Thumma qala, sai ya ce min innaka qad adrakta, ai ka samu wannan raka'a, tunda har mun ɗago tare da liman da mamu mun ƙarasa mun je mun haddasa ai mun samu raka'a. To a ƙarƙashin wannan ga maganganu kamar haka. Na farko, malamai suka ce waccan ruwaya ta manzan Allah da ya gaya wannan bawan Allah cewa zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jam'i, wala ta'ud, amma kar ka sake. Shin wannan yana nuna sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sallarsa ta yi. A gane magana da kyau ko? Sai dai an ce masa kar ya sake nan gaba. Ruwaya ta biyu sai ta nuna shi Abdullahi ɗan Zubair ya bayyana cewa da ya wa zalika sunna, wannan sunna ne, fa inna zalika sunna, ba yana nufin wato sunna ne haka kawai dan kai aiki da sunna sai ka zo ka samu sai liman yayi ruku'u. Ka san wasu haka suke fahimtar abubuwa fa. Zan ba ku misali guda ɗaya yanzu wanda zai sa ku gane akwai bambanci tsakanin abin da za a ce ya halatta da kuma abin da za a ce sunna ne, amma duka an yi amfani da kalmar sunna domin hadisai ne suka zo da bayanan. Ina fata an fahimta. Sai wannan ya nuna shi Abdullahi dan Zubair yana nufin ya halatta ne in kai haka sallar ka ta yi a babin halacci. Sannan kuma da ka rasa raka'ar, shi a gurin Abdullahi dan Zubair, da ka rasa raka'ar gara kai haka, kuma haka ne.
Da har wancan yayi ba a ce
Yauwa, tun da wancan da aka yi ba a ce masa sallarsa ta mai ba, ba ta yi ba. Shi a gurinsa da ka rasa raka'ar gara kai hakan, tun da dai hakan zai sa ka samu raka'ar kuma ba a haramta ma hakan ba. Domin inda abin da ya yi abin zai iya bata masa sallah, kuna ga manzan Allah zai masa jinkiri wajen yin bayani na cewa abin da kai ya bata ma sallah? Ko kuma inda yin hakan babban laifi ne na cewa sallar ka sake, Annabi zai jinkiri wajen bayani? Yasa suke da ka'ida suna cewa anna ta'khiral bayani an waqatil haja la yufidu. Jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar sa bahi da wata fa'ida. Da haka in har ba a yi bayanin abu ba, to sai ka ɗauke shi a yadda ka ji shi. Da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna sallar wannan bawan Allah ta yi, amma Annabi ya tsawatar masa cewa kada ya sake. Sannan he suka ce bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, cewa kar ya sake kamar tsoratarwa ne na kar abin ya zama ɗabi'ar shi, kar abin ya zama ɗabi'ar shi. Ko kai yanzu ka saba zuwa a yi sallah kana sahun farko, ka saba zuwa a yi raka'an farko da kai, ka saba zuwa ka samu jam'i full a wata ɗaya, bai wuce ka samu irin wannan kuskuren sau ɗaya ko sau biyu ba. Suka ce dan kaya haka sallah ka ba abin da ya same ta kuma baka saba wa Allah ba.
Ban gane ko kun fahimta ba. Tunda dama ba ɗabi'ar ka ba ne kin zuwa jam'i akan lokaci, ba ɗabi'ar ka ba ne wasa da sallah. Yanzu wannan kuskure ya same ka, sai kai kabbara kafin ka iso sahu a wata sau ɗaya ko a wata biyu sau ɗaya ko sau biyu, suka ce ba wata matsala. Shine isharar da Abdullahi ɗan Zubairu yake yi a cikin maganarsa. To sai mu dawo maganar ruwaya ta uku. Sai suka ce amma abin da ya fi tabbata tsakanin tahowa hannunka yana kan gwiwoyi, ina fata an fahimta, da kuma ka bari in kai kabbarar ka kama gwiwa ka jira sai an ɗago sannan ka taho, he ka zo ka haɗu da menene, wanne ya fi? Sai suka ce to ruwayar Abdullahi dan Mas'ud nan kuma ita ne za ta yi aiki. Sai a ce tsakanin kai ruku'u, tunda mun yadda yanzu ya halatta in kai haka ba laifi ba ne, sallar ka kuma ta yi, amma ba a so ka riƙe wannan a matsayin ɗabi'a. Ina so ku riƙe wannan gabar da kyau, mun yadda da wannan. Sannan sai muka dawo muka ce to kuma gaba ta biyu shine yin ruku'un ka ɗago kafin kai taku ka zo ka haɗu da sahu, shi ya fi a kan kai ruku'u ka taho dib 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 ka zo ka haɗu da menene. Wannan shine hikimar Malam Abdulazim Albadawi da ya tashi sai ya kawo ita wannan ruwayar a ƙarshen babin, don ya nuna maka shi ya fi goyon bayan in kai ruku'u ɗin ka jira sai an ɗago daga ruku'un sannan sai ka menene, sai ka ƙaraso da ƙafa, sai ka zo ka zona da sahu, sannan sai a sallama tare da kai, a sallah, a yi komai tare da kai. Ya fita muku? To saboda haka wannan shine abin da malamai suka tattauna cewa hakan in dai ba ɗabi'a ba ne, dan kayi dan samun wannan a sau ɗaya ko sau biyu a wata babu laifi. Tsakanin kuma kama gwiwa ka taho dub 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 da kuma ka bari sai an ɗago da garkuwan sannan ka taho da ƙafa ka zo ka zona, wato ka abin nan bari ka ɗago da garkuwan sannan ka zo ka zona yafi akan ka ainihin wato taho gwiwarka tana jikin hannunka. Amma in ka yi hakan duk sallar ka bata ɓaci ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma da wannan wa babi za mu muka zo ƙarshen karatunmu na yau, saboda muna tare da manya-manyan baƙinmu kusan guda uku wanda nake so yanzu zan gabatar mana da su, amma dai mutum ɗaya daga cikinsu shine zai yi bayani insha Allahu ta'ala. Akwai Lieutenant Ishaq Suleiman, wanda yana runduna ta 301 recruitment ake cewa ku yauwa, wanda shine chief imam na masallacin barikin sojoji na yanzu. Kamar yadda kuka sani da ke aikin nasu shifting shifting ne, wani lokaci mutum yana aiki sai a ɗauke shi sai a maida shi wani gari kuma sai a turo wani. Kuma kun sani mu wannan masallaci namu muna da alaka da waɗannan bayin Allah ta zumunci da addini. Akwai mutane kusan akalla mutum uku wanda ba za mu taɓa mantawa da su ba, ko in ce mutum huɗu. Na farko akwai Kaftin Buhari Dukko, wanda ya sha zuwa nan lokacin da yake imam a Barik, yana gabatar mana da karatuttuka da lakcoci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Na biyu shine Kaftin Mustapha Kado, wanda wannan bawan Allah tsakani da Allah muna jin daɗinsa, yanzu ma ina bibiyarsa a social media, muna ɗan magana da shi haka, ya jima yana ba mu ainihin wato gudunmawa. To sannan sai wannan wanda ya bar nan kwanan nan shine mai sunansa ne kam, na manta sunansa, Kaftin Ahmad ba, yawwa, wanda ya tafi kwanan nan, wanda duka waɗannan bayan Allah muna tare da su. To sannan kuma gashi a Lieutenant Ishaq Suleiman, wanda ainihin wato imam ne na barikin sojoji, wanda ya kawo mana ziyara musamman domin ainihin wato mu gana da shi kuma sannan ya dan mana kalmomi. Sannan akwai Alhaji Adamu Baffa, wanda muna tare da shi, shine ma'aikaci ne a PPMC ɓangaren abin da ya shafi harkar NNPC, sannan kuma ɗaya ne daga cikin kwamiti na gyara makabarta da kula da su. Wallahi akwai abin farin ciki da burgewa ka ga mutum kamar irin waɗannan bayin Allah, wanda idan duniya ce dai Allah ya dan ba su daidai gwargwado. Ka san dai kana yake a NNPC dai kai ba talaka ba ne wallahi, ko ba haka ba ne? Yawwa, amma kuma tare da haka ya ji ya yarda ya runguma aikin makabarta. Aikin makabarta, duk inda harkar makabarta take a garin nan zaka samu Alhaji Adamu a gurin. Duk wata magana da ta shafi wannan zaka same shi a gurin. Yana daga cikin wanda suke ba da gudunmawa a wannan harka, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan sai menene abin nan, Faisal Usman ko? Eh, Corporal Faisal Usman, wanda suna tare da shi Ainihin wato imam suka zo mana wannan masallaci domin su zo su ziyarce mu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka, na'am, a shi kan dama kullum muna tare da shi, ƙofar shi kan muna tare da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. So za mu gayyaci shi Lieutenant Ishaq Suleiman, zai zo ya dan ƙara mana wasu kalmomi. Malam, kaji yadda muke dan alifin bawun a majalisin namu, ana dan tattaba abin da ya sawwaka. Idan akwai wani gyara ko shawara, sai a bamu da mu da sauran abokan karatu. Waɗannan duk abokaina ne, tare muke karatu da su insha Allahu ta'ala. To sai a dan mana, amin summa amin, a dan mana dan jawabi wanda zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma muna maka marhabin lale da zuwanka wannan gari na Gombe, kuma muna cike da farin ciki na zuwanka. Sannan muna ƙara tabbatar maka da cewa ka zo ka gari wanda yake mai daɗin zama, wallahi mai daɗin zama, mai daɗin mu'amala. Har yanzu dai Gombe tana daga cikin jihohin da ake jin daɗin zama a cikinsu, kuma ake jin daɗin harkoki a ciki, sakamakon zaman lafiya da Allah ya azurta wannan gari da shi. Har yanzu Allah bai taɓarɓar mana da wannan gari ba. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kare mana shi, ya ci gaba da tsare mana wannan gari namu, domin wallahi duk wata matsala da ake ciki, idan aka ce tsaro akwai shi, to akwai sauƙi sama da guraren da ba ma tsaron, balantana tunanin abin more rayuwa. To muna addu'a Allah ya ƙara zauna mana da wannan gari lafiya. Sauran gurare da suke fama da matsaloli, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, ya kawo musu sauƙi. Don haka falyatafaddali Sheikh masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo ga irin wannan rana, rana ta farin ciki, wanda gaskiya na yi matuƙar mamaki a ce malam ya tashi akan kujera in zo in zauna a kai. Although ni sabon zuwa ne Gombe, kuma ni ma'aikacin soja ne, kuma ni imam ne, ina imam department. To ina miƙa godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya kawo ni wannan gari na Gombe, na kuma zo na sami malamai irin su Sheikh Albani Gombe, wanda ina bibiyan social media, ina kallon yadda yake ba da gudumawa matuƙa sosai sosai. Akwai wata wa'azin sa baran iya faɗa a cikin jama'a ba, wanda ya faɗi wata kalma, insha Allah wani da shi zan iya gaya masa, zan tuna masa irin kalman da ya faɗa, ya ce amma kar a canja masa maganarsa, a batta yadda ya faɗe ta. A takbir. To insha Allah ba da wani abin da zan iya cewa gaskiya ko wani ƙarin bayani, sai dai na yi maraba da baƙin fiska da na gani, wanda tsakanin da Gombe gaskiya yanzu ya kai kusan shekara 25 gaskiya. Sai sati 3 aka yi posting ina zuwa nan 301 Regiment a matsayin imam, na canji Captain MA Ahmad. To duka dai ba wani abin da sai dai ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, ina muku addu'a da fatan alkhairi. Yadda muka fara wannan aiki lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Babu tabbas, babu shakka muna buƙatan addu'a na zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba abin da za a yi ta idan babu zaman lafiya. Wannan zama da muka zo muka zama muna sauraron hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, zaman lafiya ne. Yanzu aka yi mu tsammanin mutum da yake wani ƙasa ko wani gado ake tashin hankali zai samu wani damar ni'ima ya zo ya zauna ana karatu kusa da shi a nitse, wanda wasu wajen ma masallatan an kulle saboda babu lafiya, babu zaman lafiya. To ina yi wa malam addu'a da fatan alkhairi. Aka maka Allah, ina maka addu'a da fatan alkhairi. Gudunmawa da kake ba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karfafe ka kai. Kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana shi. Kuma wanda ya mun jagoranci zuwa nan, Alhaji Baffa, Alhaji Adamu Baffa, kai ma ina maka addu'a da fatan alkhairi. Kafin na zo an ba da labarin sa, mutum ne gashi babban ma'aikaci kuma mai son ƙoƙarin taimako. Waye kake gani yanzu cikin mu wataƙila yanzu aka samu aka ce ga aiki an baka ma, amma aiki a makabarta, wallahi wani ba zai karɓa ba. To amma ga shi ya devoting din kansa, ya sadaukar da rayuwarsa fi sabilillah, yana aiki a makabarta. Although ba shi yake yin tonon ko na ba, amma yana cikin kwamiti wanda suke kula da makabarta. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To ina addu'a da fatan alkhairi. Ba wani abin da zan iya faɗa, sai dai ina muku addu'a da fatan alkhairi. Allah mai suke sa a gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa barakatuhu. Amin ya rabbi.
Rahmatullahi Wa barakatuhu wa magfiratuhu. Imam Ishaq Sulaiman, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da wannan zumunci ƙwarai da gaske, kuma muna maka addu'a yadda ka zo lafiya, Allah ya sa ka gama wannan aiki naka lafiya. Allah kuma ya sa ka gama zangon wannan aiki na wannan gari lami lafiya. Sannan muna da roƙo, kamar yadda na san kana da labari, wannan majalisi gaskiya yana da zumunci da wannan gida naku na barik na sojoji, musamman ɓangaren shi imam da kuma mai malamai masu karantarwa a wannan guri. Yana daga cikin gaskiya abin da na sani da tare da wannan guri naku, tsakani da Allah suna iyakacin ƙoƙari. Ko a satin nan an yi yaye na ɗalibai wanda suka haddace Alkur'ani, mutum nawa ne malam? Mutum 20, wanda an gayyace ni, amma sakamakon kwana 2 da suka gabata ban ɗan ji daɗi kaɗan ba, wannan yasa ban samu halarta ba. So mutane ne gaskiya masu ƙoƙari, sai idan ka shiga za ka ga ƙoƙarinsu, kuma za ka gane kan cewa duk matakin da Allah ya ajiye ka, duk matsayin da Allah ya ajiye ka, kana da gudunmawar da za ka ba wa addini, sai dai idan kai ka ga dama. Wallahi ka ga dama kam za ka yi tashar holiya da shantakewa da abubuwan da ka ga dama, amma in har ka yadda kai musulmi ne kuma addini yana da buƙatar ka, to akwai abin da za ka iya tarewa addini wanda ya kamata ka tare masa. Akwai kuma gudunmuwar da za ka ba wa addini daidai gwargwadon iyawarka. Shine kullum abin da muke jan hankali na da naku. Ta wannan rayuwar da kake gani ba ta da tabbas, wallahi tallahi ba ta da tabbas. Idan kana tafiya a rayuwa kana ganin abubuwa da suke gudana, wallahi su kaɗai sun ishe ka wa'azi. Kwanan nan na shiga unguwarmu, na ga wasu mutane wanda a lokacin da muka taso da ƙarfinsu, amma wallahi malam na shiga na ga ƙarfinsu ya ƙare, sun dawo kawai dai lallaba rayuwa ake yi. To kai in kana da hankali sai ka tuna matsayin da suka taka nan, kai ma fa za ka zo ka taka shi. To ba taka matsayin ne matsala ba, babbar matsalar shine a daidai lokacin da ka taka wannan matsayin, in ka waiwaya baya, mai kaiwa addininka, mai kaiwa al'ummar musulmi? Wannan shine kawai abin da ya kamata ka tambayi kanka. Idan ka kai ga irin wannan matakin kuma ka waiwaya baya kaga ka bawa addini gudunmawa, to wallahi sai ka gode wa Allah. Kai da kanka zaka ji kana jin daɗi, kana kuma alfahari da matsayin da Allah ya ajiye ka. Amma fa idan aka taka irin wannan mataki, aka waiwaya baya aka ga addini bai amfana da kai ta kowanne fuska ba, to wallahi ba wani ne zai ce ma kayi asara ba, kai da kanka zaka ce na yi asarar rayuwa. Shi yasa hatta a kiyama Allah ya ce dan adam zai dinga ciza yatsa, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Sai ya ce laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce ranar da dan adam wanda ya zalunci kanshi bai tsiyaye abin da ya kamata ba zai ciza yatsa. Kai ka san ko a duniya kaga mutum yayi haka, to ka san an samu nadama, nadama ta shigo, lamari ya ɓaci. A duniya kaga ɗan adam ya ciza yatsa da girman shi, kai ka san lamari ya ɓaci. To ina kuma a lahira jama'a? Ya abdu zalimu ala yadayhi, ya ce ya kai tona, ina ma ban riƙi wani abu na watsar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Ya kai tona, ina ma ban riƙi wane ya zamanto min aboki ba. Ka lura duk wanda kake hulɗa tare da su, idan ka fahimci duniya ce a gabansu, hayaniya ce da fashion a gabansu, wallahi kai wa kanka kiyamun laili, ka rage alaƙa tsakaninka da su, ka tsakuri waɗanda alaƙar duniya da lahira tafi damunsu. Me nake nufi da wannan? Sun yarda su rayu don su nemi yadda za su yi rayuwar duniya, amma fa wannan bai hana su kuma su yi hidimar aikin lahira. To ka zaɓi irin wannan su zamanto abokan hulɗarka. Amma a wayi gari kai baka da ajanda sai ta duniya da sharholiya, to ina je wa kaina kuma ina je wa ƴan uwana cewa fa idan rayuwa ta tafi a haka, to gaskiyar magana ba za mu ainihin wato abin nan ba. Ku duba limaman da muke ta lissafa wannan, na san da yawan ku ba su kumanta da su ba, saboda gudunmuwar da suka zo suka bayar a garin nan, musamman Kaftin Buhari Dukko da Kaftin Kado, Allah ya saka musu da alkhairi. A gurin Kaftin Kado na taɓa sanin littafi Adabul Hatif, ladubban wayar hannu. Ni a gurinsa na fara jin sunan littafin, wallahi ban san littafin ba, a gurinsa na fara ji. Ya zo ya mana darasin littafin tun daga farko har ƙarshe a masallacin nan. Gashi soja, Eh, gashi kuma malami ya karantar kuma ya sa uniform. In kuma ba ku manta ba, wata ran da uniform ɗinsa ma yake zuwa nan gurin, da odilinsa a bayansa da kuma uniform ɗinsa, kuma ya karantar da kai addini. Kai yanzu Allah bai baka ilimi da zaka karantar ba, amma kai ɗan kasuwa ne, ko kai babban ma'aikaci ne, ko kai kaza ne. Wacce gaba ka ɗauka wa kanka wanda za ta zama addinin ka na karuwa da ita? Lokacin da ake gina masallacin anguwarmu, akwai masallacin da aka gina a anguwarmu kusa da gidana. Wani bawan Allah min sun ya kira ni, ya ce, "Ala gafarta malam, na ji labari ana gina masallaci a unguwarku." Na ce, "Tabbas." Ya ce, "To ni ba ni da kuɗin da zan zo in ba da gudunmawa, amma ni mesin ne. Da haka duk ranar da za a yi aiki, malam, na sadaukar, in dai ba na tafi wani guri ba neman na kuka ba." Ya ce, "To ina nan zan zo za a yi aiki tare da ni." Ya ce, "Kuma ba na buƙatar kwandala, in na gama zan wanke hannuna, in wanke rigata, in tashi in tafi." Ya ce, "Allah ya saka da alheri." Wallahi bawan Allah nan ba wanda yake tuna mar. Shi zai zo ya tambaya yaushe za a aiki, a ce ran kaza za a zo a dora. Wallahi ran kaza za ka ga ya zo shi. A shiga a aiki da shi, ya gama, ya wanke jikinsa, ya kama hanya ya tafi. Yau ga masallacin nan an gama, ana ta sallah a ciki. Ya ba da gudunmuwar da ko komawa ya lahira za ta dinga zuwa gurinsa. Haka ne ko ba haka ba? Kai me kake wa addini? Baka nazari cewa akwai abin da ya kamata ka bawa addini na gudunmuwa? To wannan rayuwa ta mu, tsakani da Allah, akwai abubuwan tambaya a ciki. Sharholiya ta yi yawa a rayuwar mun nan. Sharholiya ta yi yawa wallahi. Mutane lahira ta yi nesa da su, duniya aka sa a gaba. Mutum ya riƙe waya ya awa 2, awa 3 yana danne danne, ba shi da ajandar cewa me ya kamata yanzu ya yi a cikin waɗannan awannin. Ɗazu muke magana da wani wanda ba sai na faɗi sunan shi ba, yana ce min idan mun tayi daga karatu za mu yi magana. Sai na ce masa, wallahi ina so ku sani fa, ni fa tsaye da ni da kuke idan an tayi daga karatu ku yi magana, mu yi magana ɗin nan, wallahi kuna takura na, haƙuri kawai nake yi. Na ce domin ni na tsara rayuwata, ina gama karatu kuma yanzu wani abu ne a gabana zan tafi na yi. Wallahi tallahi yanzu katon ɗin sabulu ne sun fi guda 10 a cikin bot ɗina na harkar kasuwa ta. Muka yi magana da wani zan kai masa shagon shi. Kar ka ganni nan na zo da toreriyar hula ina ta zuba karatu ka ɗauka cewa haka nan kawai nake sabgogi. Wallahi ni na san me nake yi. So akwai buƙatar ka yi wa kanka nazari da tunanin ya za ka rayu, kuma ka yi amfani da wannan damar ka gina lahirarka, ka gina kuma duniyarka. Kar ka yadda ka zauna kawai kawai kai dan fashion ne kawai. A zauna a yi hira ta awa 5, a zauna a yi taɗi na awa 3, a zauna a yi ta maganganu, ba ka da ajanda. Wallahi ina jiye mana, ina tausaya mana. Idan ka je ka ga yadda mutanen kudu da matasansu suke ƙoƙarin gina kansu da addininsu, abin sai ya baka takaici in ka zo ka ga mutanen da suke zaune kara zube. Mutum ya ta kukan ba sana'a, ya ta kukan ba kaza, amma da za ka zauna cikin minti 30 za ka gaya mara abin da zai je ya yi, kuma wallahi zai samu kuɗi, zai samu kuɗi. Amma shi ya yi ya zauna kawai ba sana'a. In yana cewa ba sana'a fa, shi so yake samu ofis yadda wani yake juyawa, shi ma yaje yana juyawa fa. Shine magana ba sana'a da yake yi. Yana buƙatar ne kawai ya zama ready made. Lokaci guda ya girma, lokaci guda ya samu, lokaci guda ya zama komai. Ba haka ake rayuwa ba. Dole sai ka bi a hankali, ka bi matakai, sannan ka iso matakin da abun nan. Kuma a hakan kana yi kana kula da addini, kana yi kana kula da addini. Ranar da mutuwa ta zo ta yi ram da kai, to shikenan, dama kafa biyu kake tafiya da ita. Amma a ce a rayuwa mutum bahi da ajanda, ina tausayin kai na, sa'an nan ina tausaya mana. Allah ya yi mana, Allah kuma ya shiryar da mu. Muna godiya Imam da wannan ziyara, Allah ya saka mana alkhairi. Bukata da muke da ita ta gaba shine, daga cikin alakar da ke tsakaninmu da limamai na wannan gida naku, shine mukan shirya lakcoci da muhadarori gwargwadon abin da Allah ya sanar da kowa. Wata ran mu je mu gabatar a can, wata ran su zo su gabatar mana a nan. To muna roƙo da Allah, tun da kai yanzu ka shigo, mu dai muna nan a nan dama. To muna roƙon a duba a ga me ya kamata a shiryo mana, sai mu sanar ko ranar karatu ko kuma wata rana ba ta karatu ba, sai mu sanar da al'umma, sai a zo a gabatar, saboda wannan addinin yana buƙatar a gudunmawar mutane da yawa a cikinsa, da mai ilimin addini, da mai ilimin zamani, da mai abubuwa da yawa. Muna buƙatar gudunmawa sosai. Kun ga dai kwanan nan ranar Lahadin da ta gabata waccar, a Malam Abdullahi Bakar Lamido ya zo ya gabatar da muhadara, ko ya zo ya gabatar da lacca Akan hanyoyin neman arziki ko kuma na san an amfana ba ɗan kaɗan ba. Yawwa, an amfana ba ɗan kaɗan ba. To gaskiyar magana, waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da muke so ya zamto a wannan majalisi namu a dinga assasa su, ana bunƙasa su. Kwanakin baya mun gayyato Dr. Babe Sule, ya zo ya mana siyasa a mahangar shari'a da kuma zamani. Mun ji bayanai a dangane da wannan. To muna so mu dinga su gayyato hukumomi na NDLEA ne, a'a hukumar civil defense, a sojoji, 'yan sanda, duka akwai malamai a cikinsu fiye da yadda kake tsammani. Wallahi mu wani ya zo yana maka magana, Allah ba za ka ɗauka ma yana sa uniform ba. Allah su zo, abin da Allah ya ba su su karantar da mu, mu fahimta kuma mu aiki da shi, mu gyara rayuwarmu. So Imam, insha Allah ta'ala, daga yanzu nan mun gabatar da wannan buƙata tamu, sai a duba mana lokaci da ya dace gwargwadon yanayin schedule naka, sai a duba mana, sai a sanar da mu, sai mu sanar, sai a zo sai a gabatar mana. Muna addu'a, yadda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai lafiya. Yadda kuma ka shiga wannan aiki lafiya, Allah ya sa ka gama shi lafiya, ka fita lafiya. Allah kuma ya sa aljanna ta zama komar mu da mu da kai da iyayenmu baki ɗaya. Allah ya kuma ya haramta cin naman abin nan wuta cin naman jikinmu. Ku sa na addu'a, na sa abubuwa a gaba masu muhimmanci, ina buƙatar a sa na addu'a gaskiya, ina buƙatar addu'a sosai. Yawa, irin na 13n dare ɗin nan, dan Allah a saka ni a waɗannan addu'o'in. Ba za ku saka ni ba ne? Na ji kun yi zuku. To da Allah a saka ni, ina buƙatar addu'a sosai sosai wallahi. Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu na alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.